Mai suna Sawa TV. Idan wannan shine karon ku na farko na ziyarar wannan channel namu, please ku subscribing, ku taɓa ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗin mu zarar mun ɗora. A yau bidiyon mu na yau shine zan gwada mana yadda mutum zai sayar da dalan shi zuwa bankin shi na zuwa local currency namu, which is NGN, wato Nigerian money. So idan ka shigo Binance ɗinka, kamar yadda kuke gani, nan shine asalin dashboard na Binance. So da ka shigo Binance haka zai maishe ka idan yana Binance Pro. So idan ka zo, za ka zo ka nemo wallet ɗinka. Sorry, I mean, sai ka zo nan gurin, gashi inda aka rubuta P2P trading, sai ka clicking a kai. So make sure dalan ka yana kan funding wallet. Bari na dawo baya na nuna muku wani abu. Idan ka zo ka nemo wallet ɗinka kamar haka, sai ka zo ka clicking akan wallet, za ku gan cewa gashi nan ina biyu ne. So za ku ga cewa sometimes mutum yana da dollar a spot wallet, kamar yadda kuke gani nan shine spot wallet. So nan ban da komai ma, za ku gan shi 0 point something ne. So sai ka duba idan dalan ka yana kan spot wallet ne, sai ka to ka taɓa nan gurin inda aka rubuta transfer, sai ka zo ka shiga. Kana shiga nan za ku ga cewa BTC ne, sai ka canza ya zuwa a USDT. So kun ga gashi nan USDT. So idan yana nan, kun gani ban da komai nan, sai ka zo ka taɓa max abin da kake so ka cire, ko kuma ka typing ɗin shi abin da kake so ka cire, sai kai kana da taɓa zai sai ka nuna ka taɓa wannan confirm transfer. Kana taɓa shi kawai zai je ma can funding wallet. So daga nan bari na koma can. So sai ka zo wurin P2P. Gashi. Sai ka taɓa kan P2P. So after that za ku ga cewa muna da buy nan, sannan kuma muna da sell nan. So idan kana so ka saya ne, wai ka sai suwa, sai ka zo nan gurin sell, sai ka taɓa kan sell. So za ku ga ya switching. Idan baka taɓa sayarwa ba, wannan shine first time naka, baka taɓa adding wato payment method ɗinka ba, ma'ana bankin ka, bank details ɗinka da sauransu, sai ka zo ka taɓa nan payment. Idan ka zo sai ka bar shi akan all transfer. Sai ka zo daga daidai nan gurin, gashi nan daga ƙasa inda na nuna muku wannan arrow, sai ka taɓa add. Idan ka zo nan gurin add ɗin, sai ka zo ka taɓa first add. So sai ka bar shi akan USDT gashi. Okay, sorry, I mean gashi nan sell, sai ka taɓa kan sell. Idan ka taɓa kan sell, sai ka zo ka taɓa next. Idan ka taɓa next, sai ka zo ka taɓa next again. Sorry, sai ka zo nan gurin, ga wurin da aka nan gurin da kuka plus ɗin nan, gashi plus add, sai ka taɓa kan plus ɗin. Kana taɓa zai kawo ka nan. So da ya kawo ka nan, za ku ga cewa already ni gashi ina da banki guda biyu wanda nake amfani da shi, wato Opay da kuma PalmPay. So idan ka zo, sai ka zo ka taɓa nan add payment method ɗin nan. Idan ka taɓa kan add payment method, sai ka zo ka taɓa kan transfer. Idan baka da ɗaya daga cikin wannan bankunan, sai ka taɓa kan transfer. Amma make sure ku yi amfani da online banks. Idan ka taɓa kan transfer, already za ka ga cewa sunanka gashi nan ya appearing. Sai ka zo ka taɓa ka sa account number ɗinka nan, ka zo ka saka bankin ka nan, ka zo ka saka wato branch inda ka buɗe shi. Idan online bank ne kawai za ka rubuta musu online, shi kenan. So sai ka zo ka taɓa kan confirm. Kana taɓa kan confirm, so ya riga ya hau. So wannan wa sabbin users ya riga ya hau. So after that za ka yi back ka koma, in ka aza shi ya hau successful, ya nuna ma kamar yadda nawa yake gashi, sai ka koma back. Sorry, sai ka zo ka taɓa kai. Okay, so idan ya hau, sai ka zo ka yi amfani ka taɓa kan bankin da ake so ka yi amfani da shi. Nan kun ga yana da two na adding ɗin ko banki nawa za ka iya azawa. So na riga na adding ɗin two banks, wato Kuda Bank da kuma a Opay. Sai in to in taɓa kan Kuda ɗina tunda da shi nake so in yi amfani.
Idan taɓa, za ku gan cewa gashi ne ya appearing, sai ka zo ka taɓa kan next. Ok, sai ka zo ka taɓa kai nan gurin abin da ake so ka siyar. So ina da $15 ne yanzu available, shi nake so zan swapping. Sai in taɓa kan, gashi na yayi hau. Ina hawa kawai sai in zo in taɓa kan next, zai wuce. Ok guys, idan kai adding ɗin a payment method ɗin ka riga ya hau already, so sai ka zo misali nan za ku ga cewa dukkaninsu wannan manyan transaction ne. Wannan kuna ganin 13 million yake nema, wannan sai dai manyan gurus gaskiya. So sai ka zo ka taɓa kan wurin inda aka rubuta amount, sai ka kai typing ɗin bakin irin yanayin ƙarfinka kamar nan da kake so ka sayar. So bari mu sami, let's assume say 10,000. So idan kai typing na amount, za su turo ma wanda yake zai sayar da daidai a limit ɗin da abin da ake so. So za ku gan cewa ga wannan. So make sure ku rinƙa dubin verified account wanda yake an riga an yi verified na account ɗin shi. Sannan wannan za ku ga cewa zai sai suwa daga 9,000 abin da ya sama. Shi kuma wannan zai sai suwa daga 10,000 zuwa 100,000. So haka ne, sai ka zaɓi wanda ya maka sai ka taɓa. So kuna ganin wannan zai amfani da PalmPay ne, da PalmPay zai amfani. Wannan shi kuma Opay da GT Bank da Access da kuma PalmPay. So sai mu zo mu taɓa kan wannan. So idan muka taɓa, sai ka zo idan duka kake so ka sayar da abu a capital ɗinka, sai ka danna all. Idan kuma kana so ka ɗibi wani abu ne, sai ka yi typing ɗin amount da ake so ka sai suwa. So bari mu taɓa all. So sai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta select payment method. Sai ka zo ka zaɓi bankin da ake so ka amfani da shi. So ina so amfani da wannan Kuda ɗin, sai in zo in taɓa kai. Idan na taɓa kai, za ku ga cewa ga total abin da zai bani. A dala 15 zai bada 13,171.50. So sai ka zo ka taɓa kan sell. Idan ka taɓa kan sell, za ku ga cewa to gashi nan a counting down ɗin da suka basuwa. Sannan za ku ga nan inda aka rubuta chat inbox ɗin nan, sai ka shiga ka ga meye rules ɗin shi, sannan kai ma ka ajiye mai naka rules. So gashi nan, sai ka karanta abin da ya ce. So wannan yana magana cewa ka ajiye mai active number ɗinka, number da kake koyaushe online dai, like sai ka ajiye mai ita. Idan ka ajiye mai ita shikenan, bari na kamar yadda kuke gani. Sannan kai kuma ka kai mai typing ɗin abin da baka so ya sani. So kun ga nan nuna mai cewa ban son dukkan wani kalma wanda ya shafi crypto a misali wurin transaction, just kawai ya sanda min kuɗi na, sai in zo in tura mai. Sai ka bar nan chat inbox ɗin. So kuna gani gashi nan already ya riga ya taɓa kan cewa ya tura abun nan, ya tura kuɗin. So bari na je na duba. Sai ka fita daga nan ka koma can cikin wato application naka na bank ɗin da ka yi amfani da shi, idan Kuda ne ko kuma dai whatever bank dai ka yi amfani da shi. Sorry, so kuna ganin a bai riga da ya tura kuɗin ba, amma shi ya riga ya clicking cewa ya tura kuɗin. So kar sai ka koma cikin Binance ka yi ta batun shi kawai ka jira. Yau ne sai ka jira, kar ka yarda ka taɓa kan nan gurin payment receipt. Kana yin clicking ɗin wannan gurin, ko bai turo ma kuɗin ba, ka riga da ka yi accepting cewa ya tura ma. So kar ka taɓa wannan gurin har sai in ka ga kuɗi ya shiga account ɗinka. So za mu jira shi.
Ga sunan da zamu gani. Jet Olami, to be like sai ya tura kuɗin. So kuna gani, gashi yanzu ya tura kuɗin. Gashi yanzu kuna gani, gashi ya tura kuɗin 13,171.50 kobo. Amma kar ka yadda ka taɓa kan cewa eh ka gani, sai ka shiga cikin wato application ɗin ka ga cewa eh successful transaction, ya riga kuɗin ya shiga account ɗinka. Ya kenan sai ka je ka taɓa kan I have, but let's check. So gashi kuna gani, plus 13,100, application na ma ya siya. So kuna gani, gashi kuɗin ya riga ya shiga. So haka ne ake bi ake sayar da dala, wato daga Binance zuwa a sai ka zo ka taɓa kan wannan gurin I have received. So sai ka zo ka taɓa kan payment receipt, ma'ana ka riga ka karɓi kuɗin, ka gan shi, kana taɓa kawai za su saki mai dalan shi kawai already. So sai ka zo ka taɓa nan gurin I have received and verified the payment. So da ka taɓa wannan zai yi. Idan ko ba kuɗin ba, za ka zo ka taɓa wannan. So tun da dai ka riga ka kuɗin, sai ka zo ka taɓa kan wannan na ƙasan, sai ka zo ka taɓa kai a confirm release. Kana taɓa kawai za su saki mai. Okay, so after that sai ka zo ka taɓa kan nan gurin, wato kai verifying ɗin a security ɗinka. Idan da fingerprint kake amfani ko kuma Face ID, ya danganta dai daga password naka, sai ka zo ka taɓa ka. Yau network ɗinmu sai a hankali. Okay, so as you can see, gashi nan a order complete, na riga na tura mai, shikenan dala ya riga ya fita hannuna, an riga da an tura mai. So haka ake bi a sayar da wato abin nan. Sai ka zo ka taɓa kan nan gurin, za ku ga cewa ga negative ga kuma positive, sai ka zo ka taɓa kan positive. In kana so ka yi leaving ɗin comment kawai, za ka zo ka tura mai, ka taɓa mai thanks like so, kawai sai ka tura. Sai ka zo ka tura, shi kenan. So komai yayi shi kenan, transaction ya riga ya ƙare. Kar ku manta dai ku subscribing please domin samun sababbin videos ɗin mu da za mu ɗora. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.